Shaitanir rajim. Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, da farko akwai magana kan janye tallafin man fetur, wanda ya kamata mu yi ta tun kwana 3 da suka huce, to amma wasu dalilai ba su sa mun yi wannan maganar ba. To amma a gurguje, mutane su haƙuri da Allah, wara mu ɗan yi magana minti 2 zuwa 3, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zama mai amfani. In an ce tallafin mai, shin da gaske akwai shi tallafin? Kurin shine tambayar. Na san kowane ɗan Najeriya yana tambayar kansa, tallafin man nan da gaske akwai shi ko ƙarya ce babu? To wataƙila insha Allahu ƙarƙashin bayanin da za mu ɗan yi, wataƙila kai da kanka za ka yanke hukunci cewa akwai tallafin man nan ko kuma babu shi, ƙarya ne. Duk da masana tattalin arziki, masana harkar yau da kullum ta wannan ƙasa sun riga sun yi bayani, bayani ya gabata akan akwai tallafin mai ko babu, amma dai kurmu za mu ƙara ɗauraya ne mai wankan tsarki mu wuce wajen. To da farko, abin da ake ba da tallafi a kai shine abin da ba ka da shi, sai an je an siyo maka shi a wata ƙasa ta daban ko a wata kasuwa wacce ba ka da ta cewa a wannan kasuwar, ma'ana ba kasuwar ku ba ce, abu ne wanda za a siyo daga wani guri wanda kai ɗin baka da shi. To a gurguje, shi man fetur Najeriya ba ta da shi? Najeriya na da man fetur. Dan ni na san mutum ko karen hauka ya cije shi bai isa ya ce Najeriya ban man fetur ba, domin a ƙasashen duniya duka, ba wai Afirka ba, Najeriya in ban manta ba ita ce ƙasa ta shida a arzikin man fetur. Sannan man da Najeriya ke da shi, shi ake kira a kasuwar duniya sweet oil. Ma'ana yana ɗaya daga cikin mayamayan fetur da suka fi na kowane ko da suke da kyau sama da na sauran ƙasashen. Mu Najeriya namu na ciki, domin ana cire abu sama da guda 100, ma'ana ana cire abubuwan amfani sama da guda 100, ko waɗansu masana suka ce 90 da wani abu a cikin shi mai ɗin. Lokaci ba zai ba mu dama mu iya zayyano abubuwan da ake cirewa cikin man fetur ɗin ba gaba ɗaya, amma dai shi man fetur idan an haƙo shi yana ɗanye daga ƙarƙashin ƙasa ko daga cikin ruwa, akwai abubuwa da ake cirewa masu tsadar gaske waɗanda sun fi ruwan fetur ɗin da mota take sha tsada. To muna da wancan crude ɗin, asalin oil ɗin, man ɗanyen, mu a nan Najeriya muna da shi. Shine ake tatowa ko ake ɗebowa daga ƙarƙashin ruwa a fito da shi zuwa cikin jirgin ruwa don a kai kasuwar duniya a sayar. To kamar yadda masu saurare na san wasu da yawa sun sani, waɗansu kuma ba su sani ba, shine a rana ɗaya man fetur na Najeriya kamar yaya ake ɗiba a duk 24 hours ko a duk rana, aƙalla ana ɗiban ganga miliyan 2 da wani abu. Wannan ganga ɗin fa ba lita ba ne, ya fi lita, ya fi lita girma. Gangar man fetur ta fi litar fetur girma, domin kada an ce gangar mai ba ɗaya suke ba da litar mai, gangar mai ta fi lita girma. Kun gane ai? Abinda zaka iya wa talaka bayani kenan ya gane, yayan lita kenan. In an ce maka ganga, ko ka ce yayar galan ɗaya ko yayar galan biyu, domin ta fi ƙarfin galan, to ita ake kira ganga. To ana ɗiban irin wannan ganga ɗin sama da miliyan 2 da wani abu, in lissafin da suka bayar ya zama daidai, kuma haka ma muke tsammanin abin da ke tafiya kenan. To mu nan Najeriya, 'yan ƙasar kenan da ake tace wancan man a cikin ita ƙasar, ganga nawa muke sha mu a cikin ƙasar a kullum? To yanzu ka kaddara a ganga miliyan 2 da ake ɗebowa daga ƙarƙashin ruwa ake tafiya dan aje a siyar a dawo mana da kuɗin mu cikin gida Najeriya dan a yi amfani da shi. Ka kaddara a cikin ganga miliyan 2, mu Najeriya muna buƙatar ganga 500,000. Kaga yanzu akwai ragowar ganga nawa? Akwai ragowar ganga miliyan 1.5 ta sayarwa. Da fatan dai waɗanda ba su fahimta ba suna bina. To idan ya zama na cewa man da ake ɗiba a Najeriya a kullum ya fi ƙarfin man da motocinmu za su sha, to in dai ba damfara a cikin lamarin, me zai hana Wannan man idan an je kasuwar duniya, tunda ba a Najeriya ake siyar da shi ba, ana kaiwa ne ƙasashen Turawa a siyar. Me zai hana in an je kasuwa wajen siyar da man, sai a ɗebi iya adadin wanda mu 'yan Najeriya za mu sha, a tace? Idan aka tace shi a wajen, tunda ba za a rasa matatun mai ba a inda ake siyar da man, a ƙasashen da ake siyan man namu, in aka tace waɗancan albarkatun da ake samu a cikin man, waɗanda sun fi man tsada, sun fi man daraja, a ba da su kyauta, su ne kuɗin tace man, mu a kawo mana ruwan man nan Najeriya. Yanzu abin da zai rage, ya rage kuɗin dako gwamnati za ta biya a ɗauko man daga can, sai a kawo mana shi Najeriya. Kun ga in an kawo shi ya zo araha, ya zo kyauta kenan. Ko kuma cikin wancan kuɗin da aka siyar da wajen ganga miliyan 1.5 a tsakuri kuɗin dako. Ko kuma in dai gaskiya za a yi, ba cin amana cikin maganan man nan, kamar yadda shugaban ƙasa aka yi volunteer aka sai masa sabon jirgin sama na shi kaɗai, to mu 'yan Najeriya mu miliyan wajen 3 ko mu miliyan 200 da wani abu, ya kamata a ce an cire wani abu daga cikin lalitar gwamnatin Najeriya, an saya mana jiragen ruwa da kuɗinmu na yau dakon manmu daga inda aka tace, domin muna da shi, ba sai mun siya wata ƙasar ba. In an ɗiba aka kai gurin siyarwa, sai a ware mana wanda mu nan Najeriya za mu sha. Abin da aka samu a cikin man na albarkatu wanda ya fi man tsada, kamar yadda na faɗa, sai a biya kuɗin tacewar, idan da canji a biya kuɗin da za a ba wa masu driving jirgin da za su kawo mana man. Idan ba cin amana kenan, an siya mana jirgin ruwan da zai ɗauko mana manmu. Tunda in dai Najeriya za ta sayo shugaban ƙasa jirgin shaƙatawa na ruwa, domin yanzu maganar da ake, shugaban ƙasa an siya mai jirgin shaƙatawa na ruwa, ba na sama ba, sannan an siya masa sabon jirgin sama fil, duka ba a wannan ɗan shekara ɗaya da wani abun da yi, amma ba a iya cire kuɗi aka siye jirgin ruwan da za a dinga yau dakon man da 'yan Najeriya za su dinga sha ba. Kaga wannan akwai cin amana cikin wannan lissafin. Tilka idan qismatun diza, wannan rabon zalunci ne, ba za mu yarda da shi ba kuma ba mu amince da shi ba. Wannan kenan. Idan kuka ce ku masu mulki cewa ba ku da jirgin ruwan da za ku ɗauko mana mai, ba ku da kuɗin dakon da za a yi dakon man, shi yasa kuke sa tallafi a ciki kamar yadda kuka faɗa, har man yake tsada, to shikenan, wancan kuɗin man da kuka siyar na wajen ganga miliyan 1.5, ku zo ku sa shi a asusun gwamnatin ku yi facakar da kuke so. A Najeriya muna da resources. In an ce resources, muna da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ba mai kawai ba, waɗanda suke gwamnati na ɗiba ta sayar. Me yasa a cikin waɗancan abubuwan an ɗiba an sayar, ba za a iya yin kuɗin dakon man ba a kawo mana shi don mu sha cikin sauƙi? Sai wasu daga cikin jami'an gwamnati su sace kuɗin man, su kawo mana mai da sunan kuma an sa subsidy a cikin, mu siya da tsada, sannan ma'adanan da muke da su na ƙarƙashin ƙasa kuma a sayar a kwashe kuɗin. Ma'adanan da muke da su ta ƙarƙashin ƙasa muna da su kamar haka. Akwai kuza. Kuza wani ma'adani ne, duk wanda yake wajejen Plateau ya san me nake nufi da kuza. Wato wani ma'adani ne ƙarƙashin ƙasa ake samo shi, yana da tsadar gaske. Idan ka samu cikin buhu mai cin kwano 40, in ka samu kuza cikin wannan buhun, ka gama zama miloniya. Buhu irin wannan a Najeriya guda nawa ake ɗiba a rana? Gwamnati tana da irin nata buhunhunan da take fitarwa na kuza a wannan ƙasar, don akwai ɓangaren da gwamnati ce take ɗiban shi, bayan ɓangaren da 'yan ƙasa su ma suke ɗiba. Bayan kuza akwai duwatsu. Duk wanda yake a irin su Abuja, irin su Nasarawa, irin su Plateau, ma'ana dai arewa maso tsakiya, duk wanda yake yawo irin waɗannan guraren ya san manyan-manyan duwatsun da Najeriya ke da shi. Waɗannan duwatsun Najeriya siyar da su take yi, a zo a dinga sarar su ana ɗiba, Turawa na ɗiba suna gine-gine, ana ɗiba 'yan Najeriya su ma su gine-gine. Sannan ƙarƙashin dutsen nan ma ana samun wani ma'adani na musamman, wata dukiya ta musamman ƙarƙashin duwatsun. Kaga wannan ma ma'adani ne na musamman, shi ma nan wani kuɗi ne mai zaman kansa. Bayan kuza ga dutse. Sai abu na uku wanda shi ya fi komai daraja, akwai gold, akwai gwal, gwalagwalai. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a Afirka suna da gold, domin Birnin Gwari.
Ƙarƙashin Birnin Gwari, ko in ce ƙarƙashin garin Birnin Gwari, waɗansu ƙauyukan gaba ɗaya kan gold suke, kuma ba ni na faɗa ba. Wani yanki na Zamfara kan gold yake. Shi yasa ma waɗansu suke zargi duka wannan rikicin da ake daga Birnin Gwari zuwa Zamfara, wallahi ana yi ne saboda gold ɗin da ke gurin. To akwai gold. Gold ɗin nan ana kwasarsa, shi ma gwamnati na kwasa ta sayar, domin akwai dalilin da yake nuna cewa gwamnati na kwasar wannan gold ɗin. Zamanin mulkin Buhari, ba da daɗewa ba, akwai lokacin Matawalle na gwamnan Zamfara, ƙarara muka gani ana nunawa a bidiyo da talabishin, ga Matawalle ya ɗauko akwati da gwal a ciki ya kawo fadar shugaban ƙasa, ya kawo wa shugaban ƙasa ya gani, ya ga irin gwalagwalan da ake producing a Zamfara. Duk wanda ya saurari ko ya ga abin da ya faru a wancan lokacin, ya ga lokacin da Matawalle yana gwamna, zamanin mulkin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, Matawalle ya kawo akwati da gwal a ciki. Saboda haka Najeriya tana haƙar wannan gwal ɗin kuma ana siyarwa. Bayan gold, Najeriya bata tsaya a nan ba. Najeriya na da arzikin azurfa, domin azurfa da gold da bambanci. Akwai azurfa, akwai tagulla. Najeriya duka tana da su a ƙarƙashin ƙasarta, kuma duka ana tona. Duk wanda ya ce maka gwamnati ba ta tona, ƙarya yake yi, maci amana ne. Bayan wannan akwai ƙarafa, ƙarfe da ka sani, domin ƙarfe shi ma wani ma'adani ne na musamman. Domin Najeriya saboda tsabar tana da arzikin ƙarafa, har minista ne da ita na ƙarafa, domin akwai minista power and steel. Shi yasa aka haɗa wa ministan wannan, ake haɗa masa guri guda biyu, ko kuma in an ga dama a raba. Akwai ministan wuta da ƙarafa. A Najeriya muna da waɗannan ministocin guda biyu, ko wani lokacin sai haɗa power and steel a haɗa su guri ɗaya. Wannan wuta da ƙarafa, ma'ana NEPA da kuma ɓangaren ƙarafa. Najeriya muna da arzikin ƙarafuna. Shi kaɗai wata ƙasar in ta dogara da shi tana kai labari. Domin ƙasar Kwatano yana ɗaya daga cikin arzikinta shine motoci da ake lodo su daga irin su Germany, su ina ne, na Kwatano ɗin nan da ake lodo su a kawo su ƙasar Kwatano ko ƙasar Benin Republic a ajiye a nan gurin, yana ɗaya daga cikin babbar kuɗin shigar ƙasar Kwatano, ƙarafa, wanda ba ma a ƙasar ta ake producing ƙarafan ba, kawo mata ake ta dillanci, amma tana samun wani abu. To Najeriya mun wuce wannan level ɗin. Bayan ƙarafa da muke da shi a Najeriya, muna da roba. Roba ita wannan ne da ita bishiya ne da roba. Najeriya muna da bishiyoyi wanda bishiyoyin kai tsaye idan ka sare su, aka sa su aka narka su, roba suke zama. Roba bishiya ce. Najeriya muna da arzikin roba. Bayan roba, Najeriya, na sha faɗa muku, muna da arziki na kwakwar manja, domin a yanzu Malaysia ta fi kowace ƙasa arzikin kwakwar manja a duniya. A Najeriya aka ba wa Malaysia irin kwakwar manjan da take producing a yanzu. Kaga bayan roba ga kwakwar manja. Bayan wannan, Najeriya muna da arzikin katako, don ba wanda kusan duk katakwayen da kake gani ana rufi da su, ana wasu ayyuka da su, duk da akwai wasu kalar katakwayen da ake shigo da su daga irin su China, irin su Italy, to amma da irin su wasu ƙasashen da suka yi, irin su a Ingila, akwai ƙasashen da suka yi fice wajen harkar furniture, ana shigo da wasu kalar katakwaye, amma yan daban ne. Amma yawancin katakwayen da ake amfani da su a Najeriya, Najeriya ce ke da arzikin wannan katakon, wanda iya arzikin katako kadai in ba za a yi sata ba zai kai Najeriya wani tudu, idan ba za a yi sata ba. Bayan katako, Najeriya ba ta tsaya nan ba. Idan ka koma ɓangaren haraji kadai, ɓangaren haraji wanda Najeriya take tattarawa ta karɓa, shi kadai gayya ne. Domin idan ba zan manta ba, 2023 da ta wuce, shekarar da ta gabata kenan, an yi hira da mataimakiyar shugaban tattara kuɗaɗen haraji na ƙasa gaba ɗaya a wani taro da suka yi shi a Abuja. Abinda wannan baiwar Allah take cewa, ta ce 2023 sun ba wa gwamnatin Najeriya abinda suka samu na haraji aƙalla kusan 13.5 trillion naira. Wato sun ba wa Najeriya kusan tiriliyan 13 da wani abu ko tiriliyan 14 da wani abu, na manta lissafin, amma tiriliyan goma sha wani abu suka ba Najeriya, iya abin da suka tattara na haraji a wannan shekara. Haraji ba kurin. To dan girman Allah, duka waɗancan abubuwan da na lissafa a baya, ka kaddara babu su. Yanzu iya haraji kurin gashi ya kawo rabin budget ɗin da ake yi a Najeriya. Domin a yanzu haka a Najeriya ana yin budget ne na kusan na tiriliyan 20 da wani abu, don bai kai 30 ba. To tun da budget ɗin da ake baya kai tiriliyan 30, kaga haraji na kawo, haraji na shekarar da ta wuce ya kawo rabin budget na ƙasa kenan, kamar yadda waccan shugabar ɓangaren haraji ta faɗa kenan da kanta, ba in ji ni ba. To.
To in dai haka ne, wancan man fetur ɗin da ake ta wahalar da mu a kansa, in ma a ɓangarensa babu kuɗin da za a saka a tace mana wancan a kawo mana a dakonsa, yanzu waɗannan abubuwan da na lissafa a cikinsu ba za a iya ɗaukan guda ɗaya kai a siyar ko a siyar da shi ba, kar a saci kuɗin, a je a biya kuɗin dakon fetur ɗin a kawo talaka ya sha da tsada? Amma ba za a yi haka ba. Kullum kullum ana bi da talaka ta hanyar da ba zai iya rayuwa ba a wannan ƙasar. Shi yasa ko da yaushe muke ta magana, kuma wallahi maganganun nan muna ta yi ne saboda mu muna jiya wa gwamnati wata gaba da ba ma buƙatar a zo wannan gabar, domin in an zo wannan gabar har 'yan Najeriya suka kasa jure irin baƙin talauci da masifar da suke ciki, to ba ma fatan a kai lokacin da za a kasa controlling ɗinsu daga tamfa ɗin da suka shiga. Wannan shine abin da yasa muke gwamnati magana, muke jan hankalinta akan irin wannan abin, domin zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, kuma san rai ne. Wannan kenan. Idan muka gangara a gurguje, in muka kalli wannan man fetur din, mun sa akwai rashin adalci a ciki. Waɗansu kuma na cewa abin da yasa Tinubu yake gallaza mutane a ɓangaren man fetur, wai so yake mai da kuɗinsa wanda ya kashe a kamfen. Ma'ana waɗansu suna zargin haka. To ai Tinubu a kamfen ɗinsa bai kashe, a kamfen ɗin da ya bai kashe kuɗinsa ba. Kuma ina da dalilin da yake nuna cewa Tinubu ba kuɗinsa ya kashe ba, kuɗin Najeriya ne ma ya ƙara kashewa a kamfen ɗin, domin shi kusan in na ce naira sama bai sa ba, lallai ina da akwai gaskiya a ciki. Da Allah ana ɗan yi ruwan sama, a rufe tagar nan, a rufe wancan tagar. Saboda haka Tinubu kusan bai ma sanya kuɗinsa a cikin me ba, cikin kamfen. Me yasa? Domin kusan gwamnatin da aka yi ta Buhari shekara 8, tare da Tinubu aka yi ta. Wani zai ce wani mukami aka bashi? To bari in gaya maka. Abu na farko, Tinubu shi ne mutumin da ya ba da sunan mataimakin shugaban kasa, domin Yemi Osinbajo da yawa Buhari mataimakin shugaban kasa babban yaron Tinubu ne, yana cikin manyan yaran Tinubu. Shi yawa Tinubu minista, yana ta wannan kwamishina a zamanin Tinubu na gwamnan Lagos. Osinbajo mataimakin Buhari kwamishinan sa ne. Shi yasa da Tinubu ya aka gane ba zai zama mataimakin Buhari ba, to Tinubu ya ba da sunan Osinbajo a matsayin mataimakin shugaban kasa. Saboda haka shi ya ba da shi. Kuma Osinbajo sai da aka shekara 8 tare da shi ana yin mulki har aka gama. Bayan wannan ba a gama ba, Tinubu shi ya ba da Fashola, domin Fashola babban yaron sa ne, domin Fashola ya yi shekara 8 yana gwamna a Lagos, yana cikin Tinubu Boys. Fashola a karan farko Buhari ya haɗa masa ministry, Work and Housing, Power and Steel. Sai da aka haɗa wa Fashola ministries guda huɗu shi kadai a matsayinsa na yaron Tinubu a zamanin Buhari. Kaga wannan duk cikin gidan Tinubu aka yi wannan, yaran Tinubu aka ba wannan. Kuma kowa ya san siyasar Najeriya, in aka ba yaron ka mukami, kai aka ba wa, tare da kai ake komai. Saboda haka to Tinubu an yi wannan. Fashola yaron sa ne, aka ba Fashola ministries guda uku ko guda huɗu. Guda hudun nan ko guda uku sai da aka shekara 4 suna hannunsa. Da aka dawo tenure ta biyu, Buhari na jin ya karɓi ministry guda ɗaya ya bashi da ƙwaya biyu. A haka aka ƙarasa, Fashola yana riƙe da waɗannan ministry ɗin har aka je ƙarshe. Shi yasa duk waɗansu ayyuka na ku zo ku gani aka dinga narka su a jihar Lagos da sauran jihohi, ƙarƙashin yaran Tinubu aka yi wannan. Bayan Fashola ya riƙe wannan, a gidan Tinubu an ɗauko Kemi Adeosun. Wannan Kemi Adeosun ɗin mace ce. Wannan macen ita ce aka ba wa ministar kuɗi, finance minister ta farko a zamanin mulkin Buhari. Ita ce wanda aka zargi cewa an ba ta mukami alhali takaddarta ta NYSC forgery ce, jabu ce, ba ta gaske ba ce. Wannan dalilin yasa dole Buhari, ko bai shirya ba, ya sauke ta daga mukamin ministar kuɗi. Amma daga gidan Tinubu ita ma ta zo, Kemi Adeosun. Bayan wannan, a dai cikin gwamnatin Buhari, ba a tsaya nan ba, akwai Femi Gbajabiamila, shi ma yaron Tinubu ne, wanda a yanzu shine chief of staff, ma'ana shine shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a yanzu, saboda yana ɗaya daga cikin manyan-manyan yaran Tinubu da Tinubu yake ji da su. A wani lokacin Buhari shine shugaban majalisa a shekara hudun ƙarshe. Da shi da ɗaya yaron Tinubun shine Ahmad Lawan.
Domin Tinubu ne ya yi uwa ya makarbiya waɗannan mutanen suka zama shugabannin majalisa. Kowa ya sani, wanda a farko ya so su zama shugabannin majalisa, Allah bai yi ba, su Bukola Saraki suka nuna masa fin ƙarfi, bai samu ba. Waɗannan yaran nasa ba samu ba. Amma Femi Gbajabiamila babban yaron Tinubu ne. Dalili ku shine gashi nan a yanzu shine shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa a yanzu. To shine yayi shekara 4 a gwamnatin Buhari yana yin shugaban majalisa. Wannan ma ɗan gidan Tinubu ne. Da abin da ake a majalisa, Tinubu yana sanin ina aka kwana a wancan lokacin. Bayan wannan, ana zargin Boss Mustapha, SFG, Secretary to the Federation, ana zargin shi ma yaron gidan Tinubu ne, Boss Mustapha kenan. Bayan shi ana zargin, bayan shi akwai wannan Babachir, wanda da farko shi ya fara yin sakataren gwamnatin tarayya. Daga baya wasu dalilai suka sa aka zo aka tuntsirar da shi, aka ba wa Boss Mustapha. Wasu suna zargin Babachir David Lawal ɗan gidan Tinubu ne shi ma, shi ya ba da sunansa. Da aka samu matsala, mutane suna ganin Babachir ya ci kuɗin yankan ciyawa a arewa maso gabas. Wannan guguwar ta yi gaba da Babachir. Saboda haka a lokacin aka ƙara ba wa Tinubu dama, sai ya kawo Boss Mustapha, shine wanda Buhari ya ƙarasa Secretary to the Federation da shi. To dan girma Allah, an ka lissafa waɗannan mutanen, kaddara ma tun da Boss Mustapha akwai shubuha a ciki, ka cire Boss Mustapha, akwai kusan mutum biyar waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai daga kan mataimakin shugaban ƙasa, waɗanda yaran Tinubu ne, da su aka yi gwamnatin Buhari gaba ɗaya har aka gama. To wanda a gidansa aka samu waɗannan mutanen suka zo suka yi wancan gwamnatin, shine za a ce bai samu komai ba, shine za a ce ya kashe kuɗinsa a kamfen. Saboda haka Tinubu bai kashe kuɗinsa a kamfen ba. Idan duk kuɗin da ya kashe kuɗin Najeriya ne. Waɗancan yaran nasa da suka yi waɗancan, suka riƙe waɗancan mukaman, sun taimake shi da mukamansu da kuɗin da suka samu a gwamnati, sun taimaki takararsa. Kuma kun ga alama, domin duka ya sallame su, ya biya su da mukamai. A yanzu waɗansu tare suke tafiya. Wani zai tambaya ce, to in haka ne, me dalilin da Tinubu ya sa a koda yaushe na ga kan har wasu daga cikin malamai kansu ya kulle suna tambaya, da waɗansu daga cikin waɗanda suka san me ake nufi da demokuraɗiyya suna tunanin wai Tinubu menene ambition ɗinsa da yake so ya sa Najeriya a bala'i? Me ambition ɗin Tinubu da yake so ya sa Najeriya cikin tashin hankali? Me yasa Tinubu baya jin tsoron duk abin da zai faru a Najeriya na bala'i ma ya zo? Me yasa baya jin tsoro? To bari an gaya muku ga abin da na tunani, ba wani ya gayan ba, amma tunani na ya bani haka, kuma a kai nake har yanzu. Kuma an na gaya muku, ku je ku yi tunani a kai. Na farko, Tinubu ɗan Lagos ne, Bayarabe ne. Bayan haka, duk wanda yake ɗan gwagwarmaya ne, in dai Bayarabe ne, a Lagos yake ko a Oyo, Ibadan kenan, wayannan garurukan su ne garurukan Yarabawa tsantsa. To in dai mutum ɗan nan ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, wanda tun zamanin mulkin soja ana gwagwarmaya da shi akan sai an kwato mulki daga hannun sojoji an mai da shi hannun 'yan siyasa, in dai wannan mutumin Bayarabe ne kuma babba ne kuma yana tsakanin Lagos da Ibadan, yana da waɗannan halaye guda uku da zan zayyano. Na farko, tun daga wancan lokacin a zuciyarsu suna son a yi regional. In an ce regional, shine a kasa Najeriya kaso uku yadda aka taɓa yi a baya, wanda mun sha bayani akan me suke nufi. Yarbawa suna da wannan ambition din, in sun samu dama, in sun rasa yadda za su yi kenan, suna son a kasa Najeriya gida uku. Kasa Najeriya gida uku nan da suke so a yi shine Inyamurai a ware su daban, su je su kafa gwamnatin su daban, su kafa shari'ar su daban, su kafa tsarin su daban. Yarbawa su ma a ba su dama su yi haka, su ma ɓangaren arewacin Najeriya a ba su dama su yi haka, kamar wanda mun taɓa yin bidiyo akan haka a baya. To Yarabawa duk inda suke suna, musamman 'yan Lagos da Oyo, suna da wannan ajandar. Duk wani Bayarabe ɗan gwagwarmaya yana da wannan ajandar a zuciyarsa. Suna son a yi wannan a kasa Najeriya gida uku, saboda suna ga in ba haka aka yi ba, to lallai a hankali ana tafiya za a kai gabar da mai yawa waɗanda suke da majority shi zai dinga yin mulki a Najeriya, musamman kaga arewacin Najeriya kenan. To shi sa ba sa so a je wannan gabar, ba su samu an sun tabbatar da waccan ajandar tasu ba. Abu na farko kenan. Idan suka kasa samun wannan damar, to in sun samu dama ta biyu shine Najeriya watakila cikin salin alin, ba tare da an kai ruwa rana an yi wani yaƙin basasa na bala'i ba, watakila a raba ta gida uku. Idan an raba ta gida uku nan, shine ai Biafra, sannan kuma a yi Oduduwa Nation, Oduduwa Republic kenan, kamar inda na sha faɗa muku. Wallahi Allah, Tinubu da shi da 'yan kanzaginsa suna da wannan ambition ɗin.
Idan ba za a kasa Najeriya gida uku ba, kamar can gurin a zauna ƙasa ɗaya, amma ko waɗanne ɓangare suna da ma'ana, suna da jagorancin su da yake jagoranta su, to Najeriya a kaurin ta rabu. Abin da yasa na ce duka suna da wannan ajandar ɗin, ga dalili na. Akwai wanda shine shugaban wannan gwagwarmayar, kamar da na sha sunansa Sunday Igboho, wanda shine cikakken ɗan ta'addan da ya kafe akan sai an yi wannan, shine jagora. To wannan kuma yaran su Tinubu ne. Na sha faɗa kuma na sha maimaitawa, kuma ga dalili na. Lokacin da Buhari ya kama shi, ya kama Sunday Igboho zamanin mulkin Buhari, da aka kama shi a Benin Republic, so Obasanjo da su Tinubu su suka dinga zuwa suna dawowa sai an saki Sunday Igboho. Sunday Igboho har Buhari ya sauka daga kan mulki bai zama free gaba ɗaya ba, sai bayan Tinubu ya zama shugaban ƙasa Sunday ya zama free. A yanzu an waye gari Sunday ya dawo Najeriya, yana nan a tsakanin Lagos da Oyo, Ibadan kenan, yana rayuwarsa, yana ci gaba da me? Da faɗaɗa wannan ajandar tasa ta ƙoƙarin yin ƙasar Yarba zalla. Na kawo muku kwanaki ya ba wa Fulani da Hausa wanda suke ɓangaren Ibadan notice kansu tashi daga gurin, ba su son ganin su. Na gaya muku kwanaki. To wannan ajandar su ce. Ajandar su ta uku shine, ita ce wadda tafi bakanta musu rai, shine a wayi gari fadar shugaban ƙasa ta tashi daga Abuja ta koma Lagos. In duka waɗancan abubuwan ba su samu ba, to shikenan, in an kasa kasa Najeriya, an kasa yin regional, an kasa kasa Najeriya gida uku, abun duka ya gagare su, to shikenan, a san wasu dabaru da za a yi na rainin wayo da sunan wani abu mai kama da hargitsi ba hargitsi ba. Saboda haka sai a ɗauke federal daga nan da dabara, da sunan wataƙila wani hargitsi ko wani tashin hankali ya sa ba za Abuja ba za ta zaune ba, sai a koma ina? Sai a koma Lagos. Abin da ya sa nake da wannan tunanin, in ba ku manta ba, ajandar Tinubu ta farko cikin budget ɗin farko da ya ware, akwai gyaran gidan shugaban ƙasa na Lagos na Dodan Barrack. Ba abin da ya gidan ba lalacewa da kuma shugaban ƙasa ba ya zuwa wannan gidan. Buhari har ya mulki ya gama, masana suka ce so ɗaya ko so biyu Buhari ya taɓa zuwa wannan gidan, ya je ya zauna ya awa 3 ko awa 4 ma ya fita daga gidan. Buhari kwata kwata ba shugaban ƙasa baya zuwa. Amma Tinubu a yanzu maganar da ake, duk wata kwaskwarima da kasan ya kamata a yi wa gidan shugaban ƙasa na Lagos, Tinubu ya gama yi. Tunda an gama yin kwaskwarima, an yi ne saboda aljanu su tare, ko an yi ne saboda a cika gidan da ledodi ko leda pure water? Kai ka san cewa an yi ne saboda a zauna. To saboda haka wannan gida na fadar na Lagos, saboda haka akwai ajandar duk wani Bayarabe dan gwagwarmaya baya ƙaunar a ce yau an wayi gari federal tana Abuja. Me suke so a ajandar su shine duk yadda za a yi ya zamana cewa federal su san yadda za su cikar burinsu shine ta koma Lagos. Bayan sun manta Lagos ɗin da suke ta taba, suke ta da jijiyar wuya a kanta, mu 'yan arewa da kuɗin gyaɗar iyayenmu da kakanninmu da kuɗin fata aka siyar a wancan zamanin aka gina Lagos, ba kuɗinsu ba ne, domin lokacin babu man fetur a Najeriya. Lagos an gina ta ne da kuɗinmu. Mu da aka gina Lagos da kuɗinmu, a yau dan an da Abuja kuma me laifinmu? Amma saboda ba su da adalci, saboda haka shi yasa na san shi yasa to kuke ganin duk wani abu wanda yake mai kama da na kawo hargitsi a ƙasa, Tinubu in ya tashi yinsa baya jin komai, baya jin cewa idan rigima ta tashi akwai matsala. Saboda me? Saboda Tinubu na da ajanda. Wannan tunani na ne, ba wanda ya gaya mu. Domin in dai ba haka ba, bai kamata a ce a matsayinka na shugaban ƙasa, a matsayinka na commander in chief of army forces, a matsayinka na wanda ka rantse da Qur'ani za ka kiyaye zaman lafiyar 'yan Najeriya da walwalarsu da jin daɗinsu, da abin da zai kawo musu tashin hankali ba za ka yadda ba akan haka ka rantse, amma kai ne kake kawowa. To shi yasa idan akwai wanda yake neman me ajandar Tinubu da wai in ya tashi yake jogano, kuma Tinubu ya gane cewa babu abin da zai taba a Najeriya 'yan Najeriya su harzuka su taso su yi kamar za a yi rigima, shine maganar man nan. Shi zaka ga idan ya tashi kurin sai an dallafa kurin sai jogano wannan maganar. Ni a iya tunani na, na rantse da Allah, in Tinubu na son ne zaman lafiyar Najeriya, babu yanda za a yi a koda yaushe kurin a dinga ƙara mai kuɗi, domin ya san kwanan nan fa aka gama yin zanga-zangar da ta ci rayukan jama'a, ba a san ko mutum nawa aka kashe a zanga-zangar nan ba, kuma akan tsadar rayuwa aka yi ta, rayukan mutane sun salwanta. Amma saboda babu ɗansa a cikin wanda ya mutu, babu ƙaninsa, babu yayansa, babu iyayensa, duka babu wani nasa cikin wanda suka mutu, saboda haka bai da asara. Shine yau da gama waccan zanga-zangar har yanzu ba a yi wata ɗaya dindi ba.
Ko in an yi wata ɗaya ba a wuce haka ba. Har yanzu ma ina jin saura kwana 5 ta cika wata guda, tunda 10 ga watan August ne aka yi wancan zanga-zangar. Yanzu muna 5 ga wata ko 6 ko 7, har yanzu ba a cika wata ɗaya daidai ba. Amma ana wannan rintsin a haka ba a gama waccan balahirar ba, Tinubu ya ƙara dogano wannan. Kai ka san ba ka jira a ce maka akwai hidden agenda. Tinubu ba gyaran Najeriya ne a gabansa ba. Ni na faɗa na kuma maimaitawa, Tinubu yana da agenda. Kuma ajandar Tinubu ta ƙarshe shine, ga sunan guda uku na kawo, wannan shine tunani na ya bani. Shi yasa kaga suna ta ƙoƙarin idan mutane sun ce za su yi zanga-zanga, sai a yi musu sharri, sai a zo a ce juyin mulki suke son za su, saboda tsabar sharri, saboda tsabar zalunci da mugunta. Ka duba tsabar zalunci wanda zanga-zangan nan, kamar yadda muka sha faɗa, a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 40, in ban manta ba, maganar zanga-zangan nan na ciki. Sun sani, amma dan zalunci yau in ka fito ka ce za ka yi zanga-zanga, sai a je juyin mulki za ka yi. Saboda me? Ana son a makala sharrin da za a je a kashe ka, domin in ta tabbata juyin mulkin ne za ka yi da gaske, to hukuncin ka shine kisa ne. Mutane nawa suka yi wa mutane son nawa suka yi wa sharri da sunan wai juyin mulki za su yi, kurin dan sun yi magana kan zanga-zanga. Mai yiwuwa wataƙila cikin mutanen da ake zargi da juyin mulki, mai yiwuwa akwai waɗanda da gaske ne, amma akwai waɗanda ƙarya aka musu, ba su da alaƙa da wani maganar juyin mulki. To a yau a Najeriya an kai gabar da in ka zo ka ce zanga-zanga za ka yi ta lumana, sai a zo a makala a ce juyin mulki za su yi. Kuma mu muna gaya musu, kuma muna ƙara faɗa, muna maimaitawa, in dai ba a goge zanga-zanga a kundin tsarin mulkin Najeriya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko gobe aka samu waɗansu ƙungiyoyi suka fito suka ce a fito a yi zanga-zangar lumana, sai mun fita. Ba wanda ya sai ba mu tsoro. Ba za ku iya mana dabara ba, ba ku da barazanar da za ku yi mana. Ƙarya kuke yi. Wallahi summa tallahi muna nan, kuma muna nan bakin rai bakin fama. In Allah ya kai mu gobe da safe, nufinsa ne shi ya ga dama. In mun mutu yau, wallahi in dai mun mutu ne akan kare ƙasar mu, akan kare zalunci da azzalumai, wallahi muna jin cewa mun yi shahada. Kuma duk wanda ya bar mu muka kwana, ba mu yafe ba. Kuma idan muna list ɗin ku na ku yi mana duk abin da za ku yi mana, kar ku fasa. Kuma a ƙarshe, dan girman Allah, malamai, ina so in gaya muku wata magana guda ɗaya. Yanzu wannan abin da mutumin nan ya jogano, duk ƙungiyoyin da suke cewa za su yi zanga-zanga, malamai, ku sama kanku lafiya, domin Tinubu ya gama ci muku mutunci. Domin duk zaman da kuka yi da Tinubu, in dai ba dama Tinubu ya gaya muku dama nan gaba zai yi ƙarin mai ba, ba ku gaya mutane ba, ku malamai da ku nake. To yanzu Tinubu ya ci mutuncin ku, ya lakace muku hanci, domin kun gama yin zama da shi ko wata ɗaya ba a yi ba, Tinubu ya zo ya yi abin da kuka je kuka ce masa shine damuwar 'yan Najeriya. Tinubu ya je ya baje, ya fito kirikiri ya ci mutuncin ku, ya ƙara mai kuɗi. Wato idan gaskiya ne kun je kun gaya masa cewa ya kamata ya dada tallafin mai, kuma haka muke fata, tunda kun ce haka kuka faɗa, mun yadda. To in dai kun gaya masa, yanzu Tinubu ya nuna muku cewa ba ku isa ba, ba za a dada shi ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Kuma abin da nake so in gaya malamai, Tinubun nan fa ya bi ku jin daɗin Najeriya nan. Shi shugaban ƙasa ne ba shi ake wa jiniya, ya bi ku tarin gidaje, ya bi ku tarin estate estate. In Najeriya ta zauna lafiya, Tinubu ya fi ku, zai fi ku moratta, domin shine shugaban ƙasa. Wallahi kuna ɓata lokacin ku ne. Kuma Najeriya, in Allah ya yarda, ba wani fada da za a yi. Duk wanda ya ja ruwa a Najeriya, wallahi shi kadai ruwan zai doka, domin akwai addu'ar bayan Allah na gari. Ku daina tashin hankalin ku, kuna ganin cewa kamar wai in yan zanga-zanga suka fita yaƙi. Wallahi ba wani yaƙi da za a yi. Zanga-zangar za a yi ta lafiya, a gama lafiya. Illa iyakaci azzalimi ya gane shi ɗan ƙarya ne, ba ɗan gaske ba ne. Saboda haka wannan kuma muna jinjina, kuma wallahi muna goyon baya ga ƙungiyoyin da suka fara kiran zanga-zanga. Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kai mu ranan, insha Allah in kun fito za mu bayan ku, ba za a fasa ba. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, akwai bayan Allah da suke ta ƙoƙari suna cewa a fita a yi addu'a, a yi alkunutu wadda aka yi irin wacce aka yi a baya. To saboda haka duk waɗanda suka ji cewa su gudunmuwar da za su bayar shine a fita a yi alkunutu, to da Allah kar su daga kafa, su ma immediately emergency a fita. Domin akwai wanda idan in bala'i ya zo, akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda aikinsu shine su yi magana da baki, su kawo wani tsare-tsare, su kawo mutane mafita, amma da baki za su iya magana. Akwai kuma waɗanda in an tashi fitowa kamar abin da ya shafi zanga-zanga, su kuma za a gansu a titi. Akwai kuma waɗanda duka ba za su yi waɗannan abubuwan guda biyu ba. Aikinsu shine iya gudunmuwar da za su iya bayarwa shine za su fita su yi alƙunutu, Allah ya tsine wa tsinanne. To saboda haka in an kai, dan Allah waɗanda duk Suke da damar fita a yi alkunutu, ko a tare cikin jama'a, ko a masallatai, ko a gidaje, ko a duk inda ya kamata. Mun ga ana ta shela, dan Allah a karɓa wannan alkunutun, kar a daga kafa. Jama'a, a fita yi. Ba za mu daina alkunutu ba har sai mun ga ranar da Allah Subhanahu wata'ala ya halakar da tsinannu tukunna, sannan za mu daga kafa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fara alkunutu bai daga kafa ba sai da Allah ya halakar da irin su Abu Jahal, su Abu Lahabi. Mu ma muna da irin su yanzu a Najeriya. In Allah ya yarda, za mu yi ta buga alkunutu. In kuma kungiyoyi sun fito zanga-zangar lumana, za mu bi su har sai ran da Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin waɗanda suke gwaran mulkin Fir'auna da nasu. Da wannan muke addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da zalunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.